أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, kasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan kyawawan addu'o'insu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa ƙasarmu albarka. A dukkan wata fitina Allah ya tunkuɗe daga ƙasarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana taƙawa a zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu damuna mai albarka. Dukkan wani wanda ke da matsala ta damuwa a cikinmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa, ya magance masa. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya. Allah ya ƙara masa takawa a zuciyarsa. Allah ya ƙara masa adalci da riƙon amana. Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa masa akan amanar da ya ɗora masa. Dukkan abin da ba zai iya ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce masa gaba. Abin da zai iya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe masa. Dukka cikinmu wanda ke da damuwa, Allah ya magance masa. Dukkan wani wanda ke da amana, Allah ya bashi ikon saukewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tallafa mana, kada ya bar mu da wayanmu. Muna addu'a da nas'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfiya. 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 A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a cikin suratul Baqara a wannan shekara ta 1440 da 1438. Mun tsaya jiya da ikon Allah daidai kan aya ta 70. Yau za mu tashi akan ta 71 insha Allah ta'ala. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu, akwai tambayoyi da kuma takaitacciyar sanarwa na darussa da aka samu wasu bayan Allah suka ɗauki nauyi da ake sanar sawa a kafafen watsa labarai. Wannan tafsirin da muke yi ni da ku, wasu daga cikinsu an samu wanda suka ɗauka, wasu kuma kafafen watsa labaran su suka ɗauka, wasu kuma suna neman wanda za su ɗauki nauyi. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Na farko akwai Sunna TV, ana sa tafsirin ƙarfe 5 zuwa 6, shine daidai lokacin karatu. So da haka duk wanda ya zo jin karatu live, wancan kuma ya sau ladansa. To amma dai zuwa zahirin ai ya fi lada.
Sai na biyu akwai Africa TV, ina ga number 3 kenan, wanda shi kuma daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 ne insha Allahu ta'ala na dare. Sai na uku akwai Express Radio Kano daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na hantsi. Sai kuma na huɗu akwai Freedom Radio Kaduna daga ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2. Sai kuma akwai DITV Kaduna ƙarfe 11 na dare. Sai kuma akwai Rahama Radio Kano ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na dare. Sai na bakwai akwai Freedom Radio Kano daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12. Sai akwai Dala FM Kano, shi ƙarfe 5 zuwa 6 shi ma na yamma. Sai kuma akwai Pyramid Radio Kano daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Akwai Arewa Radio Kano, wannan bayan da lokacin. Sai kuma Progress Radio Gombe ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11. Sai kuma FM Hadeja daga 4 zuwa 5, sai dai wanda ya ɗauki nauyin ba a san ba a bayyana sunansa ba. Sai kuma NTA Bauchi daga ƙarfe 7:30 zuwa 8:30, 8 na dare. Sai BRC Radio Bauchi daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na rana. Sai NTA Dutse daga ƙarfe 8 zuwa 8:30 na safe. Dukka na Kano da muka bayyana, wanda ya ɗauki nauyi mutum ɗaya ne, shine Alhaji Ibrahim Gerawa, wanda yake amini na ne, kusan ya ɗauki kafafen watsa labarai akalla kusan guda bakwai ko takwas shi kaɗai. Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna da shi da iyalansa da iyayensa gaba ɗaya da zuriyarsa. Sai kuma na Gombe, Alhaji Habu Mu'azu, shi ya ɗauki nauyi na Progress Radio, shi ma Allah ya tsunduma shi a aljanna. Sai na NTA Dutse akwai Professor Usman Adamu na Federal University Dutse, shi ya ɗauki nauyi, shi ma Allah ya tsunduma shi a aljanna. NTA Bauchi da BRC Bauchi an ce needed, so da ina ji ba a ɗauki nauyi ba tukunna ko? Da Freedom Radio Kaduna. Duka wanda sai kuma na FM Hadeja ba a san sunan ba, amma an ɗauki nauyi. So duk wanda ya taimaka, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsunduma mu aljanna gaba ɗaya mu da su. Na biyu akwai 'yan tambayoyi takaitattu da ke hannuna, wanda babu laifi a ɗan kalli koda kaɗan daga ciki saboda kunci na lokaci. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, an juya mana alƙiblan masallacinmu cewa ba daidai yake ba da alƙibla, amma suka ce na farkon ma daidai ne. Malam, muna cikin ruɗani, amma na a mana cikakken bayani don Allah." A kallon alƙibla a yi sallah wajibi ne a musulunci, kamar yadda ƙur'ani Suratul Baƙara ya bayyana da cewa me? Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Don haka kallon alƙibla a yi sallah wajibi ne. Kuma an ce alƙibla ba za ka ce gabar ba, saboda mu muna Najeriya ne muke kallon gabar, saboda Ka'aba Makka na gabar da mu. Amma akwai wanda shi kuma gabar yake da Ka'aba, ina yake kallo? Yamma yake kallo ya sallah. Wanda kuma yake kudu da Ka'aba zai kalli ina? Arewa ya sallah. Wanda ke arewa da Ka'aba ina yake kallo? Kudu. So da haka ɗan Najeriya ne yake kallon gabar, amma wanda kuma yake gabar ita shi kuma yamma ne alƙiblarsa. So da haka ko ina mutum yake a duniya zai kalli Ka'aba ya sallah. Geographically kuma bincike ya bayyana cewa Ka'aba ita ce tsakiyar duniya gaba ɗaya. Inda aka gina ta shine center na duniya gaba ɗayanta. Wanda yake bayyana mana wani mu'ujiza kuma na Allah subhanahu wa ta'ala da addinin musulunci. A baya ga wannan, ana tsananta cewa mutum sai ya kalli Ka'aba head on ga wanda ke kusa da Ka'aba ne, kaman kana Makka ko kana masallacin, to dole sai ka kalle ta, ko karkacewa kaɗan ba a buƙata, shine head on, dole sai ka kalla. Amma ga wanda yake nesa da Ka'aba kamar Najeriya, shi wannan dole sai ya yi wannan? In ya samu ikon yin haka ya kalli setinta directly, haka ake so. In haka bai yi ba, matuƙar ya kalli jiha na alƙibla ɓangaren gabar ɗin yayi sallah, insha Allah ta'ala sallarsa ta yi. Saboda hadisi ya inganta da cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qiblatun, dukkan abin da ke tsakanin mafita rana da mafaɗanta, matuƙar ka kalli ɓangaren, to wannan alƙibla ne. Wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala cikin Fiqhul Ibadat shafi na 154 ya ce duk wanda ke nesa da Ka'aba Ba wai sharaɗi ba ne dole sai an samu direction ɗin with accuracy, ya zama babu ko kaɗan karkacewa ya kalla. In hakan ya samu, shi ya fi dacewa, amma in haka bai samu ba, wannan ba matsala ba ne. Na biyu, a zamanin Manzon Allah sahabbai sun taɓa yin sallah a dare, saboda tsananin duhun dare ba su iya gane ina alƙibla take ba. Da gari ya waye sai suka gane ba su yi sallah ta alƙibla ba. Suka zo wa Manzon Allah complain, sai ya gaya musu cewa su jira, sai Allah ya turo wahayi da cewa me? Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka kalla don neman yardar Allah, ko da kun kauce wa alƙibla a kuskure, in dai yardar Allah kuke nema, to a wurin akwai yardar Allah din. In ba da gangan muka kauce wa ƙibla ba, mun yi sallah, sai muka yi sallan gabar maso kudu, da muka zo sai aka ce ai ba nan ba ne, lokacin sallah ya wuce, shikenan sallar mu ta yi. Dan dama manufar ba kawai wai kallon alƙibla ba, manufar nufin Allah shine na farko. Kallon alƙiblan kawai an ɗora maka ne, biyayyar ka ga Allah ya sa kake bin wannan kallo ɗin sau da kafa. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan, idan kuskure ya faru, masallaci zama ya ɗan kauce kaɗan, matuƙar ya kalli gabar in daga Najeriya ne, in aka yi sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. An tambayi Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya akan wannan matsala a juz'i na 17, wani masallaci ne cewa ya bar alƙibla da 17 degrees, wato degrees 17 kauce alƙibla. Aka tambaye su menene matsayin sallah, suka ce sallar da aka yi tayi, in an samu dama da za a gyara shi ya kalli alƙibla babu laifi, haka shi ya fi dacewa. So ala ayi halin, abin da Musulunci ke nuna mana, kar mu shagaltu da fada akan ƙaramin kaucewa din. Babban abu na farko ita ce manufar mu. Shin duk inda muka kalla Allah muke nufi ko ba haka ba? Na biyu, kar mu rusa masallaci ko mu canja ɓangaren alƙibla har sai mun samu yaƙinin akwai kuskure. Na uku, kar mu kuskura wannan ya raba kanmu. Kada mu kuskura, saboda haɗuwanmu akan gaskiya shi muhimmanci akan saɓanin ya kauce alƙibla ko bai kauce ba. Na san dai duk inda aka yi masallacin gabar yake kallo. Ba za a yi masallaci a Najeriya kalli kudu ko arewa ko ya kalli sama maso ƙasa ba, dole dai zai kalli gabar ɗin. To ko da ƙaramin kaucewa ne, ai akwai sauƙi a ciki ko? So kada mu takura kanmu. Abin da yake zama wajibi, istiqbalul jiha liman kana ba'idan anil haram. In ka kalli jiha ɗin kaman gabar daga inda kake, to wannan shine muhimmi. Amma samun sau da precision da accuracy, wannan ba a wajabta maka ba, kai iya ijtihadin ka. Yanzu ma muna da na'urori ne na iya ganewa, amma a dawa zai gane? Yanzu shekara 100 wa sai iya ganewa? Ba kawai kirdado ake ba? Kuma wanda suka yi musulunci a lokacin ba su fi mu nagarta ba a yanzu? Ba a wannan gaba da wannan zamanin Dan Hodi ya zo yi ba? Za ka ce addinin ka ya fi nasa ko nawa ya fi nasa? Ai ba za mu kwatanta ba. So kula ga wannan, abin da ke da muhimmanci tsarkin zuciya da manufar mu ta yin aiki. Allah ya sa mu wanye lafiya. Tambaya ta biyu: assalamu alaikum, Allah ya shiga farta malam, Allah ya kara wa malam imani, amin. Wannan masoyina ne na hakika, amin amin. Da aran mama ko kana neman ƙari ko ya ishe ka? Eh, aran ma ya ce shi ma yana neman ƙarin imani. Na ɗauka ko ku aran mami shikenan na shiga ba, ya ce ina subhanallah. Kaji aran ma yana neman ƙari. To gaban za a mun addu'a sai a ƙara da aran ma ko shi ma yana buƙatar ƙarin imani. Na ɗauka mu ne masu rauni. Ya ce ina da buƙatan addu'a, matata tana da juna biyu, ina buƙatan addu'a Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya albarkaci abin da za a samu, a kuma ba mu shawari. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sauƙi iyalinka lafiya. Dukkan wata mace mai juna biyu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauke ta lafiya. Mun santa ko ba mu santa ba, Allah ya sauke ta lafiya, kuma abin da ke cikinta Allah ya masa albarka a ko ina take. Zan ba da shawari, akwai wani darasi da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake fatawa Nurun Alad Darb, a cikin kaset na 257 shafin farko, ya ce bai tabbata an samu a wata addu'a specifically a sunna na cewa mace mai ciki za ta karanta ko a karanta mata ba. Amma Ƙur'ani ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shi dukkan Ƙur'ani magani ne. Sai ce tajriba, wato irin gwadawa, trial da ake yi, ya nuna cewa akwai ayoyin Ƙur'ani da idan ana karantawa mace mai naƙuda, tunda Ƙur'ani an ce magani ne, yana sauwaƙa mata naƙuda kuma iya sauwaƙa mata ɗaukan ciki. Daga ciki ya ce ayoyin da ke magana akan sauƙin al'amari, kaman yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Duk ayoyin da ke magana akan sauwaƙe al'amari, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dukkan tsanani akwai sauƙi tare da shi.
Da irin hadisan da ke cewa la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'al al-huzna idza shi'ta sahala, da kuma ayar da Allah yake cewa wa ma tahmilu min untha wa la tada'u illa bi ilmihi. Waɗannan ayoyi ya ce gwadawa ya nuna cewa duk lokacin da mace ke da ciwon naƙuda ko take da ciki, in tana yawan karantawa ko ana karanta mata ko a tofa a ruwa ta sha, da ikon Allah ana samun sauƙin naƙuda, ana samun sauƙin ɗaukan ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙi dukkan mace mai juna biyu lafiya. Na uku ya ce alhamdulillah, masha Allah, muna godiya wa malam ganin wata Ramadana. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, amin. Masha Allah malam, muna neman ƙarin bayani akan yi a mana jawabi akan girman ziyarar masallacin Akasa da falalarsa. Mun gode akan bayanin da aka yi. Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Bayan haka malam, don Allah a mana ƙarin bayani akan sallah a masallacin harami na Makka da kuma masjidin Nabi, da yawan lada da falala a masallacin nan masu girma da daraja. Allah ya saka da alkhairi kuma ya sa a sha ruwa lafiya, amin. Akan falalan sallah a masallatai guda biyu, akwai hadisi na Ibnu Majah, hadisi na 1406, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta cikin Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadithi Manaris Sabil, juz'i na 4, hadisi 146, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa as-sala fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwa illa al-masjid al-haram. Yace sallah a wannan masallacin nawa na Madina iya da falala da lada fiye da sau 1000 akan wani masallacin da ba shi ba, amma kuma banda masallacin Makka na harami. Da wannan ke bayyana masallaci, sallah a masallacin fiyayyen halitta a Madina ya fi sallah a masallacin duka da ke Abuja da Kaduna da Gombe da Bauchi da Maiduguri da Yobe da Lagos da Oshun da Oyo da falala sama da 1000. Ya fi wannan, saboda wannan wani daraja ce da Allah ya bashi. Sannan kuma sai yake cewa wasala fil masjidil haram afdalu min mi'a wa alfi salatin fi ma siwa. Yin sallah a masallacin harami da ke Makka ya fi wani wanda ba shi ba, in ka cire na Madina da kuma na Akasa, da falala sau 100,000. Sallah ɗaya ya fi sauran da falala 100,000. Wannan yasa kake ga mutane 'yan Najeriya idansu buɗe suke ƙoƙarin tara kuɗi su je su bauta Allah subhanahu wata'ala. Don idan ka je kai kwanaki kai ibada, darajar da kake samu Allah ne kaɗai ya sani. Shi yasa duk wanda Allah ya wage ɗan dogo ya je wurin ya tsarkake zuciya ya yi ibada ta sati, sati biyu, wata ɗaya, ladan da yake accumulating yake tara Allah ne kaɗai ya san iyakarsa. A masallacin Aqsa da ke Palestine na Jerusalem, Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce shi kuma falalarsa idan aka ɗauka masallacin Annabi ya fi shi sau huɗu, so na Annabi kuma ya fi sauran namu sau 1000. To ya zama kenan shi masallacin Aqsa sallah ɗaya ya fi sauran masallatai da 250 falala. Waɗannan su ne masallatai da suka fi kowanne falala a wajen ninka lada. Akwai sauran masallatai irin masallacin Quba, shi falalansa na daban. Man tatahhara fi baiti thumma ata masjid Quba fa salla fi salatin kana ka ajri umara. Wanda ya alwala daga gida ya je masallacin Quba ya nafila raka'a biyu, iya da ladan kaman yayi umara ne a rayuwarsa. Akwai Masjidu Khayf da ke nan wajen Mina, shi ma iya da tarihi, annabawa da yawa sun yi sallah a wannan masallacin. Mafiya yawan annabawan da Allah ya turo, in dai sun ketara wannan wurin, to sun yadda zango sun yi sallah a wurin. Yana da wahala ka samu wani masallaci ɗaya da aka samu annabawa da yawa sun yi sallah irin wannan masallacin. Shi yasa ba a ce ga wani falla na daban ba, amma iya da daɗi in kana Mina wata ran ka je ka yi sallah, a ce ka yi sallah masallacin da annaba suka yi sallah, ai akwai daɗi ko? To waɗannan su ne masu falala ɗin. Amma duk inda muka yi ibada ko a ina ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai gani kuma zai karɓa. Idan ba mu samu ikon zuwa can ba, Allah ba zai haramta mana ladanmu ba. Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, bai taɓa samun ikon zuwa masallacin harami ya yi sallah ba, ko ya taɓa samu? Babu wani hadisi da ya ce ya taɓa zuwa ya sallah. To dai babbar magana. Allah ya taimaki honorable minister. Mun yi babban bako kuma ɗaya daga cikin shugabanni namu, Honorable Minister for Youth and Sports, Barrister Solomon Dalung. Yanzu nake samun saƙon ya ce yau da shi za a yi wa'azi, ya zo ya ji wa'azi.
Hakika akwai faranta rai a duk irin hidima irin nasa ya bari kuma ya zo ya ce ya zo ya ji wa'azi. Ranka yadda zai yi kyau ka miƙe al'umma su ganka a babin girmamawa. Akwai talakawanka da yawa kuma bil hakika ina da yakinin kana da fans da yawa a nan. To bil hakika ranka ya daɗe, na farko mun ji daɗi da wannan girmamawa da kai, duk da irin hidima irin naka, mun san kana da ayyuka da yawa, ka bari ka taho, mun yi farin ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka akan duka abin da ka saka a gaba. Na biyu, ranka ya daɗe, kana da masoya da yawa a wannan masallaci, kuma kana da masoya da yawa a arewacin Najeriya, kuma kana da masoya da yawa a Najeriya. In akwai babban dalilin da ya sa wannan shine jama'a suna kyautata maka zaton cewa na farko kai mutum ne mai amana, ana ganin ka kana da riƙon amana. Na biyu kuma ana ganin ka cewa zaton da ake kyautata wa mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, kana cikin na hannun damansa waɗanda ya yarda da su akan riƙon amana da adalci. Na uku kuma al'umma suna ganin kai mutum ne wanda yake adali. Na daɗe ina jin hiranka a rediyo shekaru da dama. Idan ka zo za ka yi magana a rediyo, garinka ko ƙasarka ko ƙabila ko addini bai sa ka yi zalunci, gaskiya kake faɗa. Wanda samun irinka masu ƙoƙarin faɗan gaskiya a Najeriya sun yi ƙaranci. Ko a masallacin na da suna sha'awan a ce Allah musu baiwa da iya faɗan gaskiya irin naka, saboda duk time da ka tashi magana, ko state ɗinka na da gaskiya ko babu, za ka faɗi gaskiyar. Ko da arewa na da gaskiya ko ba ta da shi, za ka faɗa tare da kai ɗan arewa ne. Ko addinin da kake ciki na da gaskiya ko bai da shi, kana faɗa. To abin da ke burge ka, mutane suke sha'awanka, shine tsage gaskiya, kuma ko kan wata bi ana sa greda a faɗe ta ta wuce. Ranka ya daɗe, wannan abu a yi ƙoƙarin riko da shi. Tunda ka zo ka ji wa'azi, ranka ya daɗe, akwai wa'azi na musamman zuwa gare ka. Wannan ababin girmamawa ne. Wannan wa'azi da za mu yi na musamman, ranka ya daɗe, shine mu bayyana maka gaskiyar menene addinin musulunci. Akwai misconceptions da yawa akan musulunci, akwai misunderstandings da yawa akan musulunci, kuma an ɓata image ɗin musulunci a wurare da yawa, to the extent that wanda bai zo irin yadda ka zo wurinmu ba, ba zai fahimci ma menene musuluncin ba. Dalili na farko, ba dukkan aikin da musulmi ya shi zama musulunci ba. A cikinmu musulmai akwai waɗanda suke ƙoƙarin su bi abin da musulunci ya ce. A cikinmu akwai wanda ba sa iya bin abin da musulunci ya ce. In ana son fahimtar musulunci, kar a duba aikin musulmai collectively, a duba mai Ƙur'ani da hadisi ya ce, shine musulunci. Ayyukanmu wataran muna dacewa ya zama musulunci, wataran muna kuskure ya zama ba musuluncin ba ne. Na biyu, kar a fake wa midiya wajen sanin musulunci. Kashi 99 cikin ɗarin midiya ba sa faɗan gaskiya akan addinin musulunci. Idan abu ya faru, to sai kaga an karkace shi, an faɗi abin da ba haka yake ba, don a nuna musulunci a wani mummunan fiska. Ranka ne, zan baka wani misali ɗaya a yadda ake ɓata musulunci a midiya wanda ya saba irin adalci naka. A wata ƙasa daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, wani musulmi ɗan ƙasar Saudi Arabia ya je ƙasar. Me ke faruwa? Sai ya ga kare zai kashe wata yarinya ƙarama, sai ya je da ƙarfi ya ƙwace ta, har suka daku da karen, sai ya kashe karen. Su ƙasa sai suka ɗauka ɗan ƙasar ne, sai suka kawo labari cewa wani jarumi ɗan ƙasarmu ya ƙwace innocent yarinya kuma ya kashe mahaukacin kare. Sai aka fara yabansa. Shi da ya ji sai ya je ce musu a shi ba ɗan ƙasa ba ne, ɗan Saudi Arabia ziyara ya kawo shi. Washe gari sai aka canza labarin, sai aka ce wani ɗan ta'adda musulmi daga Saudiya ya kashe karen da innocent dog, amma maganan ya yi rescuing innocent girl kuma is deleted. Wannan yake bayyana cewa mafiya yawan midiya ba duka suke da juriya, ranka da suke bayyana musulunci a siffar da ya dace a fahimce shi ba. Wannan yasa in mutum ya ce zai ji rediyo ko TV ba zai fahimci musulunci ba. Sai dai ranka ya daɗe, yadda ka zauna ka fi mu sanin mai girma shugaban ƙasa, ka san mutum ne mai gaskiya, to irin gaskiyarsa haka musulunci ya ce a yi. Irin riƙon amanarsa da an san bai saci dukiya ba, duk amanar da aka bashi ya riƙe, To ranka ya daɗe, haka Musulunci ya ce a riƙe amana. Sannan da wasu makamantansu wanda ka zauna da su, wanda suke da ɗabi'u irin naka, ranka ya daɗe, wannan shine Musulunci. Musulunci ya ce mu riƙe gaskiya, ya ce mu yi amana, ya ce mu yi adalci. Adalcin Musulunci ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce gaba da kiyayya da wani yake muku, kar idan za ku yi hukunci ku zalunce shi. Ko da makiyinka ne a Musulunci, dole ka masa adalci. Ba wai wanda yake kabilar ka ko musulmi ko gari ɗaya shine condition na adalci ba. In Islam is obligatory for you to be just even to your enemy. Wanda yake your typical enemy dan ya samu bindiga zai harbe ka, idan case ɗinsa ya zo gaban ka, dole ka masa adalci. In an zalunce shi, dole ka kwato haƙƙinsa ka bashi. Ranka ya daɗe, Ƙur'ani ya gaya mana duk duniya ba wanda suke yin musulmai irin Yahudu. Amma duk da haka Allah ya saukar da aya 20 da yan kai a Ƙur'ani yana kuɓutar da bayahudan da ake so a zalunce shi, yana cewa zaluntarsa za a yi. Ranka ya daɗe, Ƙur'ani ya ce duk duniya babu addinin da ke kusa da musulmai kamar Kiristoci. Latajidanna ashadda nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Ranka ya daɗe, Kiristoci Ƙur'ani ya ce sun fi kowa kusa da mu. Dalili, sun yadda da Annabi Musa da sauran annabawa, sun yadda da Annabi Isa. Ranka yadda, na san za ka yi farin ciki ka ji mu musulmi mun yadda da Annabi Isa alaihi salam, Jesus. Alamar misali, suna na Isa ne, ranka yadda. Ni Isa ne. Kaga wannan shine alama practically mun yadda da Annabi Isa. Mun yadda da cewa an haife shi wata irin aihuwa ta daban wanda babu uba, tare da a cikin ɓangarorin Kiristoci akwai wanda ba su yi imani da wannan ba. Mu, ranka yadda, mun yadda da cewa Annabi Isa haka aka haife shi babu baba. Mun yadda yana cikin ulul azmi minar rusul, first class annabawan Allah. Ranka yadda, mu mun yi imani da Attaura, mun yi imani da Injila, kuma mun yi imani Allah subhanahu wata'ala ya sauko su. Abinda muke da'awa gare ka, ranka yadda, a wannan damar shine kawai dan gaba za ka ƙara matsawa. Kawai ka ce ka yi imani da Annabi Muhammad. Shi ne kawai abinda mai girma minista zai yi. Mun yadda ministan mu ya yi imani da Annabi Musa, ya yi imani da Annabi Isa. Yanzu abu ɗaya saura ko? Shi ne mai muna gaisuwa, ranka ya daɗe. In aka yi imani da Annabi Muhammad da duk abin da ya zo da shi, shi ke na, ranka ya daɗe, komai ɗan remaining gap ɗin nan an gama. Komai da komai. Bil hakika, ranka ya daɗe, wannan shine sako ɗin da muke kira zuwa gare kan aka yi imani da Annabi Isa a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda, ranka ya daɗe, ya zo cikin Injila. In muka duba Deuteronomy 18:18 a cikin Old Testament, ranka ya daɗe, in aka duba za a ga clearly saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka duba the Book of John, akwai so many verses da ke magana akan zuwan Annabi Muhammad a matsayinsa na comforter. Kuma in ka duba 18:18 da ake cewa prophet like unto Moses, is a clear indication Prophet Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ranka ya daɗe, sakonsa yana cikin Bible ma cewa zai zo din, kuma annabinmu da ya zo ya ce mana an turo Bible. So haka idan musulmi ya ce shi bai yadda Allah ya saukar da Bible ba, bai yadda Allah ya saukar da Injila ba, zai zama musulmi? Ba zai zama ba. Dole musulmi sai ya yadda da Allah ya saukar da Injila, ranka ya daɗe. So ranka ya daɗe, muna aiki da wannan dama saboda irin girmama ka da muke yi da matsayinka da muke yi, muna gayyatan ka, ranka ya daɗe, zuwa ga ƙara abu ɗaya, shine imani da Annabi Muhammad. Bayan nan, bayan karatu insha Allah za mu dawo zuwa ga Honorable Minister. Muna maraba da kai, ranka ya daɗe. Allah ya taimaka, mun gode. A ji wa'azi lafiya. Amin, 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 amin. Bismillah aran mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق، فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Aya ta jiya da muka tsaya a kai, Allah ya ce qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Banu Isra'ila suka ce wa Musa alaihi salam, Ka roƙa mana Allahnka, ba su ce Allahnmu ba. Yubayyin lana, ya bayyana mana, ma hiya, wacce ce ita saniyar. Innal baqara tashabaha alaina, mu shanu suna kama da juna gare mu. Wa inna insha Allahu la muhtaduna, suka ce in har Allah ya yarda mu za mu zama shiryayyu. Mafhum? Tayyib, wannan aya mun fasara jiya, za mu tashi yau ta gaba zai ta 71. Kala, sai ya ce innahu, lalle shi, ya ƙulu, yana cewa, innaha, lalle ita, baqaratun, saniya ne, la zalulun, wacce take ba wata horarriya ba, tuthirul arda, ai bi ma'ana ba ta noman ƙasa, wala taskil harsa, sannan ba ta shayar da tsirrai, musallamatun, lafiyayyar saniya ne, ba gurguwa ba ce, lashi ya tafiha, babu wani kala a jikinta sai wannan fatsi wanda yake ruwan ɗorawa. Qalul ana ji'ta bil haqq, suka ce yanzu ka zo da gaskiya. Fadhabahuha wa ma kadu yaf'aluna, sai suka yanka ta, amma sun kusa kaman ba za su aikata haka ba. Kamar yadda muka bayyana, abin da yasa aka saukar da wannan ayoyi shine zamanin Annabi Musa alaihi salam, an kashe wani mutum wanda kuma da dalilin kashe sai zama kabilu biyu za su yi yaƙi, kamar yadda yanzu ya zama ruwan dare, in aka kashe wani mutum ɗaya sai ka ga zargi ya fara faruwa, kabila nan ta zargi wannan, wannan ta zargi wannan. To a lokacin zai kai su ga yaƙi, sai suka yi shawarin tunda Annabi Musa annabin Allah ne, mu je wajensa mu roƙe shi, ya roƙi Allah ya bayyana mana waye kashe wannan don mu sani. Wannan shi zai taimaka kada a yi yaƙi. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala daman baya buƙatan a zubar da jini. Shi yasa addinin Musulunci babu addinin da a duniya yake kare jinin ɗan adam irin addinin Musulunci. Shi yasa Qur'ani yayi bayanin saving ran ɗan adam guda ɗaya, Allah ya ce fa ka'annama ahayan nasa jami'a. Ka kuɓutar da mutum ɗaya daga halaka, ladanka kaman kayi saving generation ne gaba ɗayansa, gaba ɗaya generation. Wanda yake ma ba musulmi ba, ɗan amana ba musulmi ba, Annabi ya ce man qatala mu'ahidan lam yajid ra'ihatal janna. Wanda ya kashe mutumin da ba musulmi ba, wanda yake ma'abocin amana mai zaman lafiya, sai musulmi ya kashe shi, Annabi ya ce musulmin nan ba zai sheki kanshin aljanna ba. Musulmi ya kashe wanda yake ba musulmi ba, wanda yake mai neman zaman lafiya. Wannan yake bayyana maka shi addinin Musulunci yana kare jini, ba ma jinin mutum ba. Annabi daga cikin annabawan Allah, tururuwa ta taɓa cizonsa a cikin hadisin Muslim, sai ƙona gidan tururuwan gaba ɗayanta. Sai Allah ya turo wahayi a tambaye shi waye ce ƙona gidan tururuwa. Ya ce wata ta cije shi ta shiga ramin. Allah ya ce ai ɗaya ta cije ka, yayi sauran innocent tururuwa da ba su cije ka ba kuma aka kashe su? Annabi ya ce, yana faɗa a hadisi ke cewa Allah ya ce yaya za ka yi da ka kashe su kana su yin tasbihi, suna yi wa Allah tasbihi, tururuwa ka kashe su. A Musulunci fa aka samu mace ta shayar da kare yana cikin kishirwa, kuma matan nan karuwa ce, karuwa ta shayar da kare. Dalilin wannan Annabi ya ce Allah ya gode mata, ya gafarta mata, ya bata aljanna. Akan ta yi saving rayuwar kare daga halaka, Allah ya bata aljanna, karuwa. A Musulunci ne mace ta kama kuliya ta ɗaure, ta hana ta abinci, kuma ta hana ta ikon ta je ta nemi abinci. Dalilin wannan Annabi ya ce matar tana wuta saboda ta zalunci kuliya. Wato shi a Musulunci ba magana akan human right ba ne, dukkan halittu an kare haƙƙinsu. A Musulunci ko bishiya an kare haƙƙinta. Kar ka zalunci bishiya, ka yanke ta ba dalili kawai ta faɗi don ka ji daɗi, addini bai yarda da wannan ba. Ba za ka taɓa ice ba sai dai akwai maslahar da zai taimake ka, ko za a yi magani ko za a hura wuta, amma a yi sare bishiya don a sare ta a zalunce ta, Musulunci bai yarda da haka ba. Shi sa duk halittu, ba wai ɗan adam ba, addinin Musulunci ya kare haƙƙinsa. Ranka yadda yana cikin sakonnin da midiya ba sa faɗa, amma su ne asalin karantarwar addinin Musulunci. Duk halittu an kare haƙƙinsu, hatta dabbobi Musulunci ya kare haƙƙinsu, kuma bai yarda a zubar da jininsu ba sai da dalili. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, me ke faruwa? Sai Annabi Musa ya yi addu'a ga Allah, sai Allah ya turo waɗannan matakai. Mun yi bayani, suka ce wacce ce saniyar jiya? Aka musu bayanin wace irin saniya ce ko? Cewa ita ba budurwa ba, ba tsohuwa ba, tsaka tsakiya take. Suka ce a ƙara bayyana musu me launinta. Aka ce innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha, tana da fatsin kala ne kuma kala ɗaya ne, tasurrun nazirina, in ka kalle ta tana burge masu kallo. To shine a nan suka ce a bayyana musu wata irin saniya ce. In mahiya, suka ƙara maimaita tambaya ta nawa? Ta uku. Ɗazu sun ce maki, an bayyana hiya la faridun wala bikirun. Suka ce ma launuha, aka ce ga karanta safra ufaqi'ul launuha. Sai suka sake cewa kuma mahi, wacce ce?
Unnecessary tambaya, wacce ce? Wacce ce saniyar? Babu dalili. A nan wai wacce ce, wai menene sana'ar saniyan shine mahidin. Da Allah mai haɗa ka da tambayan sana'ar saniya? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun, ya ce lalle ita saniya ne, la zalulun. Mafhum? Tayyib, la zalulun, saniya ce wacce take ba ta da wata tarbiyya ta musamman. Ba ta da tarbiyya ta me? Ta musamman, wato ba wata horarriya da aka koya mata wata sana'a ba ne. Tuthirul arda bi ma'ana ba ta noma, wala tasqil harsa, kuma ba a bayi da ita. Ba saniyar noma ba ne kuma ba saniyar bayi ba ne. Musallamatun, lafiyayya ce, ba gurguwa ba ne, sannan kuma ba makahuwa ba ce, ba wata mai yankakkiyar gaba ba ne. Lashi ya tafiha, kuma babu wani launi a jikinta sai kala ɗaya. Ƙalu, sai suka ce al'ana, yanzu, ji'ita bil haƙi, ka zo da gaskiya. Inda tun da aka ce inna Allaha ya amurkum an tazbahu baqara, da sun yanka, malamai suka ce Ibn Abbas Allah ya kara masa dace da Allah bai wahal da su ba, kowace saniya aka kama aka yanka ta yi. Amma da suka ce makiya wacce ce, sai aka ce innaha baqaratun la faridun wala bikirun. Suka zaki cewa ma launuha. Tsau yawan tambaya yasa aka ci gaba da ba su wahala. Shi yasa a ka'idan musulunci kar ka tambayi abin da bai da amfani gare ka. Duk tambayar da za ka yi a rayuwa, ka yi tambayan abin da kake ga zai maka amfani a duniya, ko zai maka amfani a lahira, ko zai maka amfani duniya da lahira. Amma duk abin da saninsa da rashin saninsa bayi da amfani, kar ka tambaye shi. Kuma duk abin da aka umarce ka na ibada, kar a tsawaita tambayoyin abin da ba su da muhimmanci a ciki, sai ka yi. Idan wata ran kana karatu ka zo kan wata matsala, sai ka tabbaka. Amma yawan tambaya bai cika zama da alheri ga mutane ba, musamman tambayan abin da bai da wani amfani na ibada gaba gare ka. Mafhum? Don haka sai yasa aka ce, suka ce al'ana ji'ita bil haqq. Ya zo a cikin Isra'iliyat cewa sun samu saniyar a wajen wani matashi ne wanda yake mai biyayya ga mahaifiyarsa, kana barran li ummihi. Sai ya zama aka yi aka yi ya saya, ya ce a'a, ya sayar aka ya ce a'a. Da aka matsa masa sai aka ya ce kuɗin saniyar shine a feɗe ta, fatan ta ɗora zinare, dukkan nauyin zinaren da fatan zai iya ɗauka shine kuɗinta. Kaga ai ta yi tsada, ta yi tsada. A ce zinare da zai iya ɗaukan ta gaba ɗaya, ina ga ai wannan kuɗin zai sai ƙauye na Fantami. A ce fatar saniya duka zinare da zai ɗauka, ina ga zai iya sayan gari guda. Haka suka wahalar da kansu, kuma Allah ya ba su wahala. Don me? Don tambaya ta yi yawa. Shi yasa duk abin da ba zai maka amfani ba, kar mu yawaita unnecessary tambayoyin da ba za su ƙara mana kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wanda ba zai ƙara mana imani da Allah ba, bai dace mu tambaya ba. Mafhum? Tayyib. Don haka a lokacin sai suka samu suka saye ta. Wannan ya zo cikin Isra'iliyat ne. Isra'iliyat kuma in bai ci karo da Qur'ani ko hadisi ba, malamai suka ce ba ma gaskata shi, ba ma karyatawa, sai dai in ya ci karo da Qur'ani. So a nan wurin Qur'ani ya zama silent, Qur'ani ya yi shiru, bai ce komai akan me ba, akan wannan tarihin mata. A saurari karatu mana. Qur'ani ya yi shiru akan wannan tarihi na ina aka mallaki wannan saniyar, ta ina aka same ta, a hannun waye. Qur'ani bai faɗa ba. Duk abin da ga Qur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, to da saninsa da rashin saninsa bai da amfani. Baka labarin a wajen wani aka saya, ga kuɗinta, ga wahalar da aka sha, bai da amfani. Yasa Qur'ani ya shiru. Abin da ke da amfani a nan sai aka koya mana. To shi yasa sunan wancan Isra'iliyat. Kuma Isra'iliya shiga cikin la tusaddiqu ahlal kitabi wala tukadhibuhum. Fadhabahuha, sai suka saya suka yanka ta. Kalmar azzibu shine yanka makogwaro da jijiyoyi guda biyun nan. Wa ma kadu yaf'aluna, kada sun kusa kaman ba za su aikata ba. Kai ka ce sun kusa kin aikata, amma dai sai Allah ya taimake su suka aikata, saboda sun ce wa inna insha Allahu la muhtaduna. Da wannan malamai suka ce idan ka riƙe Allah, ka saba kiran Allah a cikin abu, ko da za ka saɓi Allah, to sabo da kiran Allah, Allah yana iya intervening ya yi saving ɗinka a wani hali. Kisar Annabi Yusuf ta ishe mu darasi. Ai wa laqad hammat bihi wa hamma biha shine zahirin Qur'ani. Laula an ra'a burhana rabbi. Sai Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Tunda iya cikin bayi masu ikhlasi, Dalilin wannan Allah ya saving Annabi Yusuf. Tare da shaidan ya zo ya samar bukatuwa ga mace, amma duk da haka sai Allah ya kare shi da mai don ikhlasinsa. To yasa ambaton Allah, riko da Allah, imani da Allah yana sa wa lokaci fitina ta fi ƙarfin ka, sai Allah ya tunkuɗe maka baka ma san ya faru ba. Shi yasa a nan sai Allah da suka kira Allah saboda wa inna insha Allahu lamuhtaduna, sai Allah ya taimake su kai nasara. Sai suka yanka, suna yanka aka abin da ya faru shine Qur'ani sai ce me?
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa idh qataltum nafsan, Allah ya ce ku tuna lokacin da kuka kashe rai, faddara'atun fiha, kuka yi ta turereniya wa juna, wane tura wane laifin, wane tura wane laifin. Wallahu, Allah, mukhrijum, mai fitar da ma kuntum, abin da kuka kasance, taktumuna, kuke boyewa ne. Da aka yanka dabba din, to sai Allah ya ɗauki matakin da yanzu zai bayyana musu. To a nan sai Qur'ani ya ce wa idh qataltum, ai wadhkuru idh qataltum, ku tuna lokacin da ku Banu Isra'ila kuka kashe rai, bi ma'ana wani a cikin ku ya kisan kai. Faddara'atun fiha ai tadafa'atun fiha, shine wane ce wane ne, wane ce wane ne, kabilan nan su ce kabila kaza ne, kabila kaza su ce kabila kaza ne, shine faddara'atun fiha. Kowa yana tunkuɗe saboda ɗabi'ar ɗan adam shine laifi bai da me, bai da ubangida. Su kuma wanda ɗan kabilar shine mai kuɗi a kabilar, shi yake taimakon su. Yanzu an kashe shi kuma ba a san waye ba, za ka zargi yan uwansa? Bisa ga ɗabi'a ba ka zarga, sai ka zargi wata kabila. Zargan wata kabila kuma shi ake kira a law shine circumstantial evidence. In akwai abokin gaba da ya taɓa bayyana gaba da ƙiyayya gare ka, ran da wani abu ya faru gare ka, in za a yi bincike sai a ce su waye abokanan gabansa, me da me suka ce. In aka buɗe waya sai a ga ka masa text a ce zan ma kaza, kuma sai kazan ya faru, ko ba kai kai ba, saboda circumstantial evidence yana da wahala ka kuɓutar da kanka. To wannan yasa 'yan kabila ke zargan wata kabila, suna ga 'yar wata kabila ne ta yi. Shi sa Allah ya ce faddara'atun fiha, kuna ta tunkuɗa wa juna. Wallahu mukhrijun, Allah mai fitar da ma kuntum taktumuna, abin da kuke boyewa. Shine a cikin ku akwai wanda suke boyewa, sun san waye kisan kai, amma ba su son me su faɗa saboda ɗan uwansa ne, akwai wata maslaha. Ashe kenan ɗan uwansa ya kashe shi, ba wani bako ba, ba kuma ɗan wata kabila ba. Wannan yake ƙara bayyana mana kenan ashe ba ko da yaushe circumstantial evidence ke zama hujja ba. A zamanin manzon Allah da aka saukar da ayoyi a kuɓutar da Bayahude, sulke wani ya sata sai ya kai gidan Bayahude a zamanin manzon Allah ya ɓoye. An zo ana sacin gida gida, sai aka samu sulken a gidan Bayahude. Ya yi rantsuwa ya ce shi bai sata ba, aka ce ba zai yi ba. Mai dalili? Saboda circumstantial evidence, an samu a gidanka, a ɗakinka, a kulle, kuma kai ka buɗe ɗakin, ta za a ce ba kai ka sata ba? Annabi sallallahu alaihi yana ƙoƙarin yanke hannunsa, sai Allah ya saukar da ayoyi kusan guda 20 a Suratul Nisa, yana kare shi, yana exonerating ba Yahudan cewa ƙarya aka yi, sharri aka masa, ɗauka aka gidansa, shi bai yi laifin ba. A kansa Allah ya saukar da ayoyin yana wanke shi. Da wannan mazan Allah ya fasa masa hukunci. Allah ne ya saving ɗinsa. Wannan fa shine irin adalcin musulunci. Duk ayoyin nan har yanzu ga su a Nisa'i akan ba Yahude muke karantawa, kuma ana kare haƙƙinsa ne a musulunci. Wanda yake nuna mana ba ko da yaushe circumstantial evidence ke zama dalili ba, tunda shi ba Yahudan har ɗakinsa an samu, kuma a kulle ne, kuma shi buɗe ɗakin aka yi satin aka samu. A shi kenan kaga yayi me, ya rufe ƙofa da ɓarawo. Yana iya faruwa a zo a dasa maka wani abu a gidanka ko ofis ɗinka ko a motarka baka sani ba, kuma a maka cune, a zo a bincika a samu. Wannan yana iya faruwa da ɗan adam. Shi yasa a koda yaushe in ba wai yaƙinan abu ya bayyana ba, to musulunci ya karantar da alkhata fil afwi khairu min alkhata fil uquba. Kayi kuskure wajen yin yafiya shi yafi sauƙi a wurin Allah da kuskure wajen azabtar da mutumin da bai laifi ba. Mafhum? Tayyib. Da aka faddara'atun fiha, kuna tunkuɗe ɗeniya wa juna, kowa yana faɗan ɗan uwansa yayi. Wallahu, Allah ya ce mukhrijin, mai fitar da ma kuntum taktumuna, abin da kuke botiya. Kalmar mukhrijin ala wadani muf'ilun, ismul fa'il ne, bi ma'ana ba Allah zai fitar yau ba, ko da yaushe ake ɓoye wani abu Allah subhanahu wata'ala na iya bayyanawa.
Duk abin da na ɓoye ko ka ɓoye, babu abin da Allah subhanahu wataala bai sani ba. Shi ya alamu sirra wa akhfa. In akwai abin da ya fi sirri ɓuya, to shi Allah subhanahu wataala ya san shi. Gabannin ya zama sirri a wurinka ka ɓoye a zuciyarka, Allah ya san za ka yi wannan niyyar, kuma ya san za ka ɓoye. Wato Allah ya san sirrinka gabannin ka yi sirrin. Mafhum? Tayyib, na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Faƙul nadribuhu bi ba'dihha, sai Allah ya ce ku dake shi da sashinta. Kazalika, kamar haka, yuhyillahu al-mauta, Allah yake rayar da matattu, wa yurikum ayatihi, ya nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qiluna, ana fatan za ku hankalta. A lokacin faƙulna, sai muka ce, wa ya faɗi wannan? Allah subhanahu wata'ala ya ce sai muka ce faƙul nadribuhu, ku dake shi, bi ba'dha, da sashin saniyar. A nan ba a bayyana kafarta ko cinyarta ko kafaɗarta ko kanta ko kahonta ko wuya ba, kawai bi ba'dha, da sashinta. A nan Banu Isra'ila ba su ce wani sashi ba. Shi yasa in ka tsananta sai a tsananta maka, akwai inda ba za ka iya ba. To sai suka yi shiru, da aka ce sashi sai suka ɗauki sashi suka daka. Bi ma'ana kowanne suka ɗauka yayi, tun an ce da sashinta, ba a ce kaza ba, sai suka yi. Suna ɗauka aka dake shi macaccen da wannan sashi, sai ya miƙe. Yana miƙewa sai aka ce waye kashe ka? Sai ya ce wane ne ɗan ɗan uwana ya kashe ni. Wannan magana ya kuɓutar da wata kabila da ake zargi babu hannunta, amma da ita ake nema a halakar a kansa. Dan uwansa ya kashe shi don ya yi gaggawa ya ci gadonsa, akan gado ya kashe shi. Da wannan ya tabbata a musulunci, wanda ya kashe babansa ko matarsa ko ɗansa don ya ci gado, ba za a ba shi gadon ba. Ba a ba da gado ga wanda ya kashe wani don ya samu gado. Kana kashe ko babanka ne, in ka kashe shi ba za ka ci gadonsa ba, saboda kada buɗe kofan barna da zai sa kashe mutane don a ci gadonsu. Yanzu imani yayi karanci, ɗa zai iya kashe ubansa akan kuɗi. So kula ga wannan, sai musulunci ce duk wanda ya shiga cikin in any way aka zama is related to kisan kai, to ko iya da gado ba za a ba shi gado a ciki ba. Kaga wannan zai sa kenan dole ka yi haƙuri sai ran da ajalinsa ya yi, ba za ka yi gaggawan kai wani mutum don ka ci gado ba. So yana duka shi kenan take sai ya miƙe, yana miƙe sai ya faɗa. To ƙa'ida haka Allah subhanahu wata'ala yake bayyana gaskiya. Idan wani abu ya shafi wani bawan Allah ko wani abu zai sa a cutar da wani abu, to Allah subhanahu wata'ala yakan bayyana gaskiya. Yanzu akwai abin da ya faru da wani matashi sunansa Juraiju, bayan zamanin Annabi Isa alaihi salam aka yi shi. Wannan matashi ne mai ibada, ya je bayan gari ya gina wajen ibada, yana ta sallah, yana ta bautan Allah. Me ke faruwa? Sai wata karuwa ta yi ciki, sai ta haifi ɗa. Da aka tambaye ta waye muke ciki, sai ta ce Juraiju ne. Sai yan gari suka ɗauka ashe Juraiju ustazon ƙarya ne, ai ashe wani born again ɗin ƙarya ne, ciwa ciwa yake. Aka fara magana, yana can wajen ibada, upstairs ya gina yake ibada. Kawai sai aka zo aka fara rusa wajen ibada, yana yanke sallah. Me faru? Kai kai kai, bar sallah, ƙarya kake, bar wani ibada ɗan kaza, kai wa karuwa ciki. Ita daman sunna ta mutanen banza, burinsu kullum a rayuwa a ce wani mutumin ƙwarai ya yi failing. Duk mutumin banza bai so a samu na ƙwarai. Yanzu ga honorable a nan wurin, Minister of Youth and Sport, idan ka ga an yabe shi da riƙon amana, muna jin daɗi ko ba ma ji? Idan aka ce yana da adalci, baka jin daɗi? To duk wanda yake ɓarawo ko macin amana baya so ya ji. Burinsa ko ƙarya ne a ji a ce to minista ya yi rashin gaskiya, sai ya ce to abu ya yi. Shi ɗabi'ar mutumin banza bai so mutanen ƙwarai su yi yawa, so yake kowa yi failing kamar yadda shi ya yi failing. To wannan suna ce ta mutanen banza, suna buƙatan duk na ƙwarai ya yi failing. Ba wai shi ba, kowane mutum inda na ƙwarai ne za a ce wane ya kwatanta, to mutumin banza baya so. Shi burinsa a ce duk iri ɗaya ne, ai mutuwar kaka ne, duk kowa shaidani ne. To haka yake buƙata, ba sa buƙatar na ƙwarai. To suna jin Jureju an masa sharri, ba bincike ba fair hearing, aka zo aka fara rusa wajen ibada. Jureju ran sai ɓace, ya ce ina matar? Aka kawo ta da ɗanta. Aka kawo ɗan. Jureju sai taɓa ɗan haka, sai ce man abuka, waye ubanka, waye mahaifinka? Ɗan sai ce ra'il ganam. Yana tsumman goyo sai ce wani mai kiwon tumaki ne babana. To sai suka mutanen banza suka ga yanzu fa abu labari bai kai ba, za ka ce ashe Jureju waliyi ne, kuma sai tabarruki. Yanzu kuma sai aka zo gidansa za a nemi tabarruki. To haka ne, idan na banza ya so na ƙwarai ya yi failing, ya ga duk ƙoƙarinsa haka bai yi ba, To daga baya sai ya zo biya rima ya sha kiɗa, zai ce haka ne fa, ashe haka ne. To sai ba da kai. Shi yasa credibility ba ka iya gina shi ba a zarge ka ba. Amma idan kai resisting ka riƙe Allah, to akwai ranar da zaka wuce kuma zai zama kowa ya amince kai na ƙwarai ne, a riƙon amana ne, a gaskiya ne, a adalci ne, kowanne ne ya haƙuri kai riko da gaskiya, akwai ranar da Allah zai yi wannan. To wannan shine faqul nadribuhu bi ba'dha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Haka Allah yake rayar da matattu. Take kawai da aka dake shi sai Allah ya rayar da shi. Ai inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Kawai daga an ce kasance sai ya kasance. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdaruna. Aya ta 53 a cikin suratu Yasin. Kawai huri ɗaya za a yi, ƙara ɗaya ne kawai, sai ga duk duniya mun tashi. Gobe fa kiyama ba wai za a zo ne a hada injiniyoyi za a yi tashin kiyama, a ɗora wajen kaza, a rusa gidaje, a'a, a yi stairs na hawa ko jirgin sama da zai kai filin kiyama ba. Dan adam ke wannan. Zai kai ka aikin haji ko wata ibada tukuna sai an yi ta hidima. Wallahi ba gyaran airport, babu wani aikin immigration, babu custom, babu 'yan sanda, ba 'yan agaji. Kawai kunne sai duk duniya mu tashi, babu wani aiki, kowa an hudashar da shi. Kuma za ka rashe ga duk duniyan nan ko ina a kwance, farar ƙasa ce. Ba za ka ga wusatu bari ka ce bari mu shiga masallacin Annur mu itikafi ba, maganan itikafi. Take kawai komai zai kwanta, ba wani abu. To haka al'amarin Allah yake. Ni da kai ne muke shan wahala. Za ka yi aiki, za ka yi noma, sai an je an nemi, an yi noma, an nemi tractor, an nemi takin zamani, duk aikinmu ne. Za ka gina gida, sai ka nemi fili, sai an je an nemi wani quantity surveyor ya yi, wani architect ya zana, an tafi development control, an yi kaza kaza, kana hada da bashi da loan da kaza kaza, kai duk al'amarin dan adam ne. Amma shi Allah kawai kunne shikenan an yi an gama. Kawai shi yasa ya ce wallahu me yake kazalika yuhyi Allahu al-mauta. Haka Allah yake rayar da matattu. Al'amarin Allah ne yake rayar da matattu, take rayar da shi. Wa yurikum, kuma yake nuna muku ayatihi, ayoyinsa. Waɗannan su ne ayat kauniya, ayoyin Allah da suke na gani ga wane ya ishi wane, ko kuma wanda muke gani da ido. Duk abin da Allah ya halitta a duniya akwai ayarsa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A jikin halittanka kadai idan ka duba ka zaka ga akwai ayar Allah ne yayi ka. Misali, ta za a ce babu wanda ya ka babu Allah? Gonarka ta nome kanta da kanta? Gidanka ya gina kansa da kansa? Ya yi wa kansa fenti da kansa? Gidanka ya taɓa buɗe ƙofa ya rufe? Ta za a duba halittar ka nan a ce wai haka kawai aka yi ka, wai nothing exists except matter, wai haka abin ya faru daga theory of evolution, ko kaza yayi kaza, kaza ya rikide yayi kaza? Kai ka san ba zai yi ba, tunda gona ba ta nome kanta, ko ofishin kan baka share ba, ba zai share kansa ba. Samuwar ka ke nuna akwai wanda yayi ka. Wanda ya mu shine Allah subhanahu wataala. Amma ba a taba yin wani lokaci a ce wai wani babu wanda ya yi shi ba. Kai yanzu ka je ka samu ya ka ce gidan nan babu wanda ya yi shi, kawai shi ya kansa. Tunda shi ya kansa kenan sai ka mallaka. Ka je ka rubuta suna ka game gidan yadda zai da kai. Allah subhanahu wata'ala ya yi mu, shi ya yi duniya. A jikinmu ya ce akwai ayar da ke nuna mana Allah ya yi mu. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A jikin kawunan ku akwai ayoyin Allah, ba za ku duba ba? Halittan jikinka kadai yadda Allah ya yi ka ya ishe ka aya. Inda fa Allah ya ga dama sai mu kaman kunkuru. Yadda ka san kunkuru haka Allah zai ka da ƙwarya a bayanka kana tafiya kaman kunkuru. Amma Allah bai mu haka ba, ko ya ka kaman maciji. To yanzu kaddara a ce cinnaka Allah ya yi ka, kana buƙata? Amma duba halittan da ya maka. Babu wani halitta mai kyau a duniya da Allah ya irin na dan adam. Sai ya ce duba jikinka za ka ga akwai ayar Allah ne ya yi ka, ba kai kai kanka ba. Kaddara ka ce iyayenka, su iyayenka waye su? Kakanninka, to kakannin waye su? Sai ka je dai inda ka san Allah ya yi su. Shi yasa Allah ya ce haka yake nuna mana ayoyinsa la'allakum ta'qiluna, dan ana fatan mu zama masu hankali. Shi yasa Qur'ani da masu hankali yake magana. In kana da hankali salimi, kubutaccen hankali, ana fassara ayin sai ga hankalinka na fahimtar abin da ake yi. Shi yasa ko da a musulunci mutum ya zama taɓaɓɓe, to shari'a ba ta kansa. Shi musulunci yana zama wajibi ne ga mai hankali, amma ga mara hankali Allah bai ɗora masa ba. Don dama mai dalili, mai hankali ke gane, mara hankali baya fahimta. Shi yasa Qur'ani da masu hankali yake magana. Shi yasa mu riƙa samun lokaci muna zama muna tunani akan ayoyin Allah subhanahu wataala, wannan za su ƙara mana imani. Da wannan Allah ya yi saving al'umma a zamanin Annabi Musa, ba a yi yaƙi ba, ba a kashe kowa ba, kawai daga saniya aka yi Allah ya bayyana wanda ya me Wanda ya kisan kai. Ga kisar a Qur'ani ana karantar da mu darajar ran ɗan adam. Duba duk taurin kan Banu Isra'ila da suka ba wa Allah matsawa da tambaya, amma duk da haka Allah yana mutunta rayukansu, kuma ya takaita ya sa ba a yi yaƙi ba, ya bayyana wanda ya kisan kai, wanda yake bayyana mana addinin Musulunci yana mutunta jinin ɗan adam, yana mutunta jinin dabba, yana kare haƙƙin dukkan wata abin da Allah subhanahu wataala ya halitta a rayuwa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon riko da addinin Musulunci. Allah ya ƙara mana biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ina ga za mu dakata a nan. Ban san ko honorable minister zai matso kusa, akwai wani sako da ko tun da dama mu ma mun bashi wani assignment, ranka ya daɗe. Amin, amin. Allah ya sa mu ji amsa mai daɗi a bakin honorable minister na. Ga mic ɗin ga. Okay, bismillah, you can take this one.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, na yi godiya. Na samu goron gayyata. Amma kaman ka yi mini wawan takura. Na ji zan yi tunani kuma sai nemi nufin Allah.
To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, sani na da addinin Musulunci ya fi yadda kai kake tsammani.
Allahu akbar.
Shi dangantaka da zumunta da yake tsakanina da musulmi, domin na san addininsu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Addinin Musulunci an kafa ta a kan sani.
Haka ne.
Shi ya sa ayan farko ya ce, "Ikra."
Allahu akbar.
Don haka idan mutum ba yi da sani, Baya iya yin Musulunci na ƙwarai.
Ba zai iya. Gaskiya ne, gaskiya.
Wannan ita ce ta haifi abin da ka faɗa cikin wa'azi.
Allahu akbar.
Akwai mutane da yawa waɗanda suna kallon Musulunci kaman Musulunci da ta'addanci uwa ɗaya uba ɗaya.
Haka ne, haka ne.
Amma wannan ma jahilci ne.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mu da muka sani, kuma a koyaushe muna karantawa, muna nema kuma mu sani, mu fahimci menene Musulunci.
Haka ne. Haka ne.
Mun san menene ne addinin Musulunci. Amma malam, kada ka manta, Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yarjejeniya da aka yi da Krista na St.
Na'am.
Catherine Monastery.
Haka ne.
Wannan yarjejeniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aya ta farko, ya ce, "Krista mutane na ne, ko da suna kusa ko da suna nisa, haki yana kan musulmai a kare su." Ya ci gaba da cewa ba za a matsa musu ba. Ya ci gaba da cewa musulmai su yi yaki domin su. Ya ce idan akwai yarsu ta aure musulmi, kada a hana ta yin addininta.
Haka ne, haka ne. Haka ne.
Ya ce kuma a mutunta musu da masujadansu.
Haka ne.
To, abin da ya bani tsoro a cikin wannan yarjejeniya shine aya na ƙarshe, ya ce wannan yarjejeniya tsakanin musulmi da Kirista za ta dawama har tashin ma'adi. To, wani lokaci idan na ga ana fitina a Najeriya, sai tambaya, to duniya din ya tashi ne, yaya ana kone-kone gidajen juna? Wannan nawaya wanda addinin Musulunci ta daura wa musulmai, akwai shi a kanmu Kirista. Nakan yi mamaki sai in ji mutum ya tashi ya je ya tare hanya ya ce wa mutum cewa sai ya faɗa addini, ya faɗa addu'ar Isa Almasihu kafin a bar shi ya wuce. Idan kuma bai iya faɗa ba, sai a tare shi a kashe shi. Littafi Mai Tsarki ya ce Ubangiji Allah ya halicci mutum cikin suransa da kamaninsa kuma.
Haka ne.
Kenan Idan ka je ka tare mutum, ko musulmi ne ko wane ne shi, ka kashe domin ba Kirista ba, me kake yi kenan?
Mm.
Ka ga kayi wa Allah barna.
Haka ne.
Don haka ni a fahimta na, cikin komai a Najeriya a nemi nufin Allah.
Allah, haka ne. Mun gode sosai.
Gare ni da musulmai akwai ƙauna.
To, haka ne.
Abin da ya sa na ɗau lokacin zo in ji wa'azi, kuma wa'azin da na ji ta amfane ni.
To, mun gode. To, mun gode ranka ya daɗe, mun gode sosai. Mun gode.
To amma kafin zauna, ni minista ne a gwamnatin tarayya Najeriya.
Haka ne.
Kuma a kowane lokaci jama'a mu suna so su san menene ake ciki. Domin rashin sanin menene ake ciki ɗin nan shine mutanen banza suna yawo da maganganu na rudu da na shirme, suna nema su kawo fitina kasa.
Haka. Mm.
Shugaban ƙasar Najeriya ɗan Daura Muhammadu Buhari yana da rai kuma yana cikin ƙoshin lafiyarsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ciwo Allah ne mai shi, kuma yana iya jarabce kowa da shi.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
A wannan lokaci Buhari ya fuskanci jaraban ciwo.
Mm.
Abin mamaki, shugaban ƙasar Najeriya ya yi shekaru 77 da Allah ya yi shi, bai taɓa ya yi ciwon kai ba.
Allahu
Ya gaya mani ya ce bai taɓa ya san menene ne ciwon kai ba, ko da lokacin da yake yaki bai taɓa ya ciwon kai ba.
Allahu akbar. A'a.
Amma ya fara sanin ciwon kai lokacin da aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Allahu.
Za mu kyauta wa Buhari kenan mu je mu zauna muna addu'a cewa ya mutu?
Ba mu kyauta ba.
Za mu kyauta mishi?
Ba mu kyauta ba. Ba mu kyauta ba tabbas.
Shugaban ƙasar Najeriya in Allah ya yarda nan da kwanaki kaɗan zai dawo Najeriya.
Insha Allah. Mun gode. Allah ya sa, Allah ya sa.
A ci gaba da roko domin shugaban ƙasa, a ci gaba da roko domin Najeriya.
Alhamdulillah. To, alhamdulillah. Amin, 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 amin.
Wahalan da ake ciki, Hausawa sun ce idan ka ji mutum yana "Wayyo Allah, wayyo Allah," kada ka yi hanzari ka shiga.
Mm. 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 Mm.
Ka bincika da kyau mai yiwa abin da ya sa shi kukan nan shi ya jawo wa kansa.
Allahu Akbar.
Muna na a Najeriya ana washe kuɗin ƙasar nan, ana yawo da shi, ana boyewa, muna na muna ma azzalumai tafi.
Mm.
Waɗansu mu a wancan lokaci muka ce wannan tafiyan fa ba za ta haifi da mai ido ba, aka ce mu munafukai ne. Yau ina muke?
Allah ya ɗaukaka ku.
Tattalin arziki kamar rijiya ne.
Mm.
Idan ana ɗibawa da guga to za a daɗe ana ɗibawa.
Mm.
Amma idan wani ya ɗauki tanki ya kawo bututu ya sa ya janye ruwan, to ruwan rijiya zai bushe. Saboda haka azalumai suka kawo bututu suka kafa wa tattalin arzikin Najeriya, sun janye kuɗi, sun kai a gidajensu, suna ɓoye a ƙauyukansu, sun mai da makabarta ma wajen ajiya. Shi ya sa muna wannan hali.
Haka.
Amma cikin yardan Allah, shugaba Buhari shekaru 2 da ya yi, tattalin arzikinmu yana farfadowa.
Mm. To, alhamdulillah. Allah ya sa ya farfaɗo sosai.
Don haka ina so in tabbatar muku a ci gaba da goyon bayan wannan gwamnati.
Mm.
Kuma a yi addu'a saboda wannan bawan Allah wanda ya sadaukar da kanshi domin ƙasar nan. Na Kaduna ka aje su a waje.
Mm.
Ba ka canza su ba.
Mm.
Ba kafet ka canza gida ba. Ba canja fenti a gidanka ba.
Mm.
Kana na yadda muka san ka, kuma gashi nan ka lalace, kowane wayewan gari babu abin da kake tunani, kana tunanin ƙasar nan Najeriya.
Mm.
Na ce to ka ji baba, kai ba malamin makaranta ba ne.
Mm. Allah sa.
Ba zai yiwu ka tashi ƙarfe 8 ka ji aiki sai ƙarfe 4 ka tashi.
Mm.
Sa'ilin nan kuma a kai ƙarfe 7 ka sauka kuma kana karɓan jama'a.
Mm.
Principal ne zai yi wannan domin yana da assembly. Na ce mishi to amma duk abin da kake yi nan Allah ne zai saka maka. Amma ina son tabbatar mishi, na ce mishi ko yau in ya yi ciwo ya zama gurgu yana zaune a kujera, Masu yawo nan ko su yi yawo da jirgin sama, idan ya ce zai tsaya zaɓe, mai kada shi baya nan.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka wani magana wai ana nema a kore Buhari da sauri bai taso ba, bai taso ba. A yau ba mu da wanda zai gaji Buhari tukuna. Ba mu da wanda yake da irin wannan zuciya. Shekara 2 ba kafet ya canza ba, ba fentin gida aka yi ba, ba riga ba. Rigunan da Buhari yake sa, duk wanda ya san Buhari, rigunan shi ne. Ni ban ga sabon rigan ku da ya sai ba. To wannan mutumin ne zai yi rashin lafiya, maimako mu nemi nufin Allah kan shi, sai a tafi ana cewa wai ya mutu. To malam, bari in baka wani tabbaci. Idan shugaban kasa ya shahada yau, ba za mu yadda ba a bizne shi a cikin awa 24 ba. Ba za mu yadda ba. Domin me? Musulmai ne shi, ya yi rayuwar shi a musulunci, ba sai ya mutu kafin za a yi siyasa da shi ba. Saboda haka da waɗanda suna sauri cewa Buhari ya ba su wuri, su koma ku nemi nufin Allah.
Alhamdulillah.
Buhari ikon Allah ne. Buhari ba yi da kyaman addini. Buhari ba yi da kyaman kabilanci. Buhari yana kaunan ƙasar nan. Maganan wai Fulani herdsmen wanda an kawo yanzu ana yawo da shi, wai Fulani suna kashe mutane. Ina so yi tambaya ko za a iya bani ansa kafin tafi. Jonathan na mulki, mu mun sani a Jos ana fitina tsakanin mutanenmu da Fulani. A wancan lokaci da su kima Bafulatani ne yana gwamnatin Jonathan, menene ya sa ba a yi Fulani herdsmen a wancan lokacin ba?
Ranka ya daɗe, ba damuwa.
Wato yanzu, malam, akwai abin da iyayenmu suka faɗa. Sun ce mai bakin jini, an daɗe ana rawa, amma mai bakin jini ya tashi zai taka rawa sai ganga ya burme, sai aka kama shi. To ina ganin abin da kenan yana neman ya faru da shugaban kasa. Ubangiji Allah ya ba shi lafiya. Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya ba mu kuma zaman lafiya a Najeriya. Allah ya shirye waɗanda ba sa son zaman lafiya na idan masu shiryawa ne. Idan kuma ba za su shirye ba, Allah ya karya su. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na farko, mun yi wa mai girma honorable minister gayyata, ya ce a ba shi lokaci ya yi tunani. To da Allah sai a je a yi ta addu'a a kan roƙon da muka masa da gayyata ɗin. A je a yi ta addu'a a kai. Na biyu, umarni da ya ba mu na a ci gaba da yi wa Baba Buhari addu'a, ranka ya daɗe, za a ci gaba da yi insha Allah ta'ala. Na uku, addu'o'i da ya ba Allah ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ƙara albarka a ƙasar mu, ranka ya daɗe, za a ci gaba da wannan addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke da matsala a cikin, ranka ya daɗe, Allah ya gyara su. Waɗanda aka roƙi ma Allah ya karya su, ranka ya daɗe, muna roƙon Allah ya gyara su duka. Duka Allah ya gyara kowa da kowa. Burin mu mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ina ga lokaci ya ja har mun ɗan ƙetare lokacin karatu da wajen minti 7. Za mu dakata a nan, sai a yi wa shi ma honorable minister addu'a ta alkhairi. Amana da Allah ya bashi, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka wajen saukewa. A gaskiya da riƙon amana, Allah ya baka consistency a kai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarka albarka. Goron gayyatar mu, Allah ya sa ka ci wannan goron ka sha zuma sosai. Wassalamu alaikum.